Mugun Nufi, littafi na 54. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mugun Nufi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da mamaki da take binta da kallo har ma ta kai ƙarshen magana, kana ta ce, "Hala iyayenki mata ne ma suka hure miki kunne ko?" Shiru Mima ta yi, bata ce komai ba. Da ta ce, "To bara ki ji Aisha, kin ga wannan auren tun da na riga da na furta sai an yi. In kin ga ba a yi ba to kaddara dama Allah bai yi ba. Amma ko mutuwa na yi, Ahmad sai ya aure ta, tunda maganar ta zo gabana na yanke hukunci, ke kuma kin san bana magana guda biyu." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku. Kuka Mima ta kuma fashewa da shi. Ahmad ya ce, "Dada, tunda ita da ta amince a yi da farko, yanzu kuma ta ce a'a, a gani na dan Allah a bar shi ɗin zai yi. Ba na son abin da zai tayar min da hankali, san ma kin san ma ba na son hayaniya, kar a yi abin da zai zo za a zo ana da na sani daga baya." Da ta ce, "Ahmad, saka idanuwanka a nawa. Wannan aure babu wanda ya isa ce a fasa shi a cikin ku, kai kanka baka isa ka ce ka fasa ba, tunda na riga na yanke hukunci sai an yi. Ka daina ma ɓata bakinka domin dai magana ce an yanke. Ke kuma in ma iyayenki suka zuga ki, in ma ba su ba ne kika juyo, magana ce dai an riga da an gama ta. Auren Ahmad da Husna babu fashe, ki saka wa zuciyarki salama dan babu amfanin tayar da hankalinki akan abin da zai faru." Babu wanda ya kuma magana a cikin su. Da ta ce, "Ku tashi ku bani waje, gobe yanzu ma an je an yi maganar auren ku in Allah ya amince." Shi duk ya rasa ma me zai yi, haka ma ya sake riƙe ta ma tana kuka suka fita, bata daina kuka ba har suka shiga cikin gidansu. Kwace hannuwanta ta yi daga jikin nasa ta wuce sama, bai yi magangancin binta ba dan ya lura ma ta hawo sama sosai tana buƙatar hutu. Zama ya rasa ma kalar tunani ma da ya kamata a ce yayi. Zafi zuciyarsa take masa har gangar jikinsa yake jin hucin har ma fatar jikinsa. Jingina ya yi da kujera, abubuwa da dama suna ta gifta masa, ya rasa ma yadda zai yi ya sarrafa komai. Da ƙyar dai iya tashi daga wajen ya hau sama ya je ɗakin ta ya ji shi a kulle, bai ma mata magana ba, ya wuce zuwa nashi ɗakin ya shiga, ya yi duk abin da ya saba kafin nan kwanciya ya kwanta. Kasa bacci ya yi, ya dinga juyi, ya rasa ma shi kanshi ma me zai yi ko zai ji daɗi. Tashi ya yi ya sake komawa ɗakin nata har lokacin a kulle, ya kasa kunne, babu motsin komai, fatansa da ya kawai Allah ya sa ma ta yi bacci. A haka ya koma nashi ɗakin gwiwa a sake ya kwanta shi ma. Washe gari da wuri ya tashi kamar ko da yaushe, yana tashi ɗakin sai ya tafi, don ko da asuba ma ɗakin a kulle yake, shi yasa ma don ko da asuba ma ɗakin a kulle yake. Shi yasa hankalinsa yake kan ɗakin nata. Yana zuwa ya tarar a buɗe ɗakin yake, ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi ya tura ƙofar ya shiga da sallama. Tana zaune a gefen gado, ta yi wanka ta saka doguwar riga mara nauyi mai faɗi, tana jan numfashi a hankali, kana ganin ta kaga wacce take cikin damuwa. Da sauri ya ƙaraso ya tsuguna a gabanta yana kallon fuskarta, amma sai ta kawar da kanta gefe bata kalle shi ba. Shi ko mamakin yadda fuskarta ta kumbura yake yi, kana gani ka san ta sha kuka ba kaɗan ba. Kuma babu alamar ta yi bacci. "Aisha, ya kika tashi, ya jikinki?" Ya faɗa a hankali yana ɗora hannuwansa akan cikinta. ‘Ya'yanta suka fara motsawa, ya kalli fuskarta sai ya miƙe bai ce komai bai fita. Bai jima sosai ba ya dawo da kofi na ruwan Lipton mai zafi sai gorar yogurt mara sanyi sosai a hannunsa. Ajiye yogurt ɗin ya yi ya zauna kusa da ita ya ɗebi tea ɗin nan a irin cokalin shan shayi ɗin nan ya kai bakinta ya ce, "Komai tsanani yana tare da sauƙi. Ba a kuma horon yunwa in ana cikin damuwa, musamman ma ke da kike da ciki. Rashin cin abincinki ba ke kaɗai zai cutar ba, har da ma abin da yake cikinki. Karɓi ki sha," ya faɗa yana kallon ta fuskar ta a haɗe, haka bakinta ma ko motsawa ba ta yi balle ma ta sha. Ya kwashe sekonni a haka ya mayar da cokalin a cikin kofi ɗin ya ijiye a gefe ya ce, "Na san ma na yi miki laifi, furta zan auri Husna ɗin nan da na yi laifi ne a wajenki, na sani. Amma me na ce miki, a haƙura a fasa ko? Tun da dai ma dama iyayenmu ne suke son haka. Sai kika ce ma ke a'a, kika tafi da kanki ma wajen Dada kika faɗa mata, har ma ta yanke hukunci da ta yanke da kanta ko? Ya kike so na yi miki ne wai? Laifin me na yi miki ne ni? Me laifi na anan?" Nan ma shiru bata bashi amsa ba. Ya kalle ta sosai ya riƙe fuskarta suka haɗa idanuwa sai ta rufe idanuwan nata ya murmushi kaɗan ya ce, In kin ga na aure Husna, dama can Allah ya rubuta matata ce. In kika ga ban aure ta ba, ni ba mijinta bane. Babu wata mace wacce zan aura a bayanki ta zo kuma a bayanki ta zo kuma ta wuce ki a zuciyata. Kowace mace a duniyan nan in dai ba iyayena ba, a bayanki suke wallahi Aisha. In dai tunaninki zan rabu da ke ne saboda wata ko zan daina son ki saboda wata, ki ajiye shi a zuciyarki, na faɗa miki ƙarya a kaina. In kuma baki goge tunaninki ba, zai saka miki ruɗani a zuciyarki. Ki cire wannan tunanin. Amma dama can ka fi santa da ni aiko? A sama ya ji maganar ya sake kallonta, amma kamar ma ba ita ce ta yi maganar ba, domin idanuwanta ma a kulle suke ma har a lokacin. Kin min wannan tambayar tun kwanakin baya, na faɗa miki ba haka bane, amma kin ƙi amincewa. Wai ta ya ma za ta fi ki a wajena ne, Aisha? Ke ce fa macen farko da na kwana waje ɗaya da ita. Ke ce mace ta farko da na fara sani. Ke ce mace ta farko da ta fara sanin sirrina a duniyan nan. Ke ce mace ta farko da ta fara ɗaukar jini na a cikinta. Ta ya ma wata za ta fi ki a wajena? Ya faɗa yana kallonta. Daga baya duka na samu wannan matsayin a wajenka, amma kafin wannan Husna ita ce gaba da ni har gobe kuma a haka abun yake. Idanuwa ta buɗe suka da idanuwa, zai yi magana ta ɗago ta ce, ya Ahmad, a haka zan ci gaba da kallon abun in dai ban janye maganar auren nan. In dai ba janye maganar auren nan aka yi ba, ba zan taɓa amincewa na fi Husna a wajenka ba. Aishatu, kin fita. Kin fita nesa ba kusa ba, ta yaya ma kike tunanin za ta fi ki bayan ke ce matata ba ita ba? Kuma zancen auren nan da ke muka jefa jiya wajen Dada me ta ce? Wannan kuma duka daga baya ne. Ka san da yadda za a yi a fasa auren nan matuƙar ma kana son zamana da lafiya abin da yake cikina. In dai ma kana so ka tabbatar min babu batun auren Husna, in ba haka ba tsaf za ka iya shigowa ɗakin nan ka ga gawata. Tana faɗa ta miƙe ta bar masa ɗakin kwantawa da baya yayi. Yana ji kamar ya kurma ihu har cikin gidansu ake jin kukan nashi. Kamar kuma an tsikare shi sai ya miƙe zumbur ya fita, ya sauka daga sama ya fita daga gidan gaba ɗaya. Cikin gida ya shiga ya samu babu kowa a babban falo, ya shiga ɓangaren Momi. A tsaye ya ganta tana amsa waya, ganinsa bai saka ma ta katse wayar ba sai da ma ta kai ƙarshe sannan ta kalle shi bata ce komai ba. Barka da safiya Momi, ya faɗa yana durƙusawa har ƙasa idanuwansa na kallon kafet. Barka, ta bashi amsa a daƙile. Ya ɗago ya kalle ta sai ya ji wani abu kamar ruwa na ƙoƙarin taruwa a idanuwansa. Baya son fushin Momi a kansa ko kaɗan. Ya saba hira da ita kamar yayarsa. Ya saba ganin murmushinta, ya saba jin ɗumin jikinta a duk lokacin da suke tare. In ta kasance tana fushi da shi sai ya ji komai na duniyan nan san baya yi masa daɗi. Ki yi haƙuri don Allah Momi, na san na yi miki laifi amma ki yafe min, ba na son fushinki a kaina. Yana tayar min da hankali. Wallahi ban tura Mima wajen Dada ba, da kanta ta je ta faɗa mata. Ba na son zaman mu ya kasance muna yi wa juna ɓoye-ɓoye, shi yasa ma na faɗa mata maganar kar ta ji daga baya ta ji babu daɗi. Amma ba wai don mata don ta sanar da Dada ba. Na haƙura kamar yadda kuka ce, Dada ce ta dawo da maganar baya. Ki yi haƙuri, a shirye nake da kome Dada za ta yi. A shirye nake da kome Dada za ta yi, na haƙura wallahi. In dai hakan zai saka ku farin ciki na fasa. Ya faɗa a sanye yana kallon ta har a lokacin a durƙushe yake. Momi ta kalle shi ta taɓe baki jin rainin hankali da yake mata ta ce, Ahmad, ni ce na haife ka ba baka isa ma ka yi min wasan kwaikwayo ba. Tun jiya baka zo ka ce ka fasa ba sai da ma aka tafi nema maka auren nata. Baka zo ka ce ka haƙura ba sai yanzu da kake ka mayar da ni yarinya ƙarama ko? Girgiza kai yake ya ce, ki tambayi Dada Momi, a dare mun je mun ce a bar maganar amma ta ce hakan ba zai yiwu ba. Wallahi ban ma ni su Abba sun tafi wajen iyayen Husna ba. Ban sani ba Momi, ya faɗa kamar zai yi kuka yana kallon ta. Numfashi ta sauke ta ce, wannan kuma kai ka jiyo, ka shirya aurenta duk tarin daudar jikinta baka sani ba ko tana da wani ciwon a jikinta amma ka ce wai ka ji ka gani. To ina so ka sani matuƙar Husna ta shigo cikin gidanka matsayin mata sai Mima ta bar shi, domin ba za ka kwashi cuta a jikin Husna ka goga wa Mima ba. Bata ji ba bata gani ba. Ku je can ku ƙarata kai da ita, amma dole Mima ta dawo gidan nan. Ka kuma ba ta takardar sakinta. A firgice ya kalli Momi ya zauna a ƙasa yana kallon ta ya ce, a'a Momi, kar ki min haka don Allah, wallahi ba zan iya zama babu Mima ba. Ina son ta, ina ƙaunar ta sosai. In dai maganar auren Husna ne na ce a bar shi Momi, kar ki raba ni da Mima don Allah.
Zancen a fasa auren Husna bai tashi ba Ahmad, domin Dada ta riga ta yanke hukunci, dama kuma haka kake so. Duk wata soyayya da kace kana yi mata ta ƙarya ce, domin dai da kana son ta ba za ka ɗauko mata wata karuwa ka kawo mata matsayin kishiya ba. Ka shirya rabuwa da Mima, matuƙar ma Husna ta tare, ita kuma za ta dawo nan da sama. Ya buɗe baki zai yi magana ta ɗaga masa hannuwa ta ce, tashi ka bani waje, na riga da na yanke hukunci, ba na son dogon turanci. Ba yadda ya so haka da ya tashi jiki a sanye ya fita daga gidan gaba ɗaya ya koma nashi gidan. Sama ya hau ya shiga ɗakin shi ya kulle ya fashe da kuka kamar ƙaramin yaro. Ya suke so ya yi da ran shi ne? Ya ji laifinsa ne da ya fara furta aurenta, amma kuma yanke hukuncin aurenta laifin Mima ne. Me yasa ake ganin shi ne da laifi ba ita ba? Ya je ya ce a janye, an ce ba za a janye ba. Mai kuma Momi take so ya yi da za ta yanke hukunci irin wannan a kan shi? Kuka yake sosai domin abubuwan sun yi masa yawa, kansa ya kulle, hankalinsa ma ya tashi sosai. Zafi yake ji a zuciyarsa ba kaɗan ba. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana kuka kafin nan ya tsayar da kukan, ya wanke fuskarsa ya koma gefen gado ya zauna kamar maraya da ya rasa uwa da uba a lokaci guda. Bai san adadin lokacin da ya kwashe ba, sallah ya ji an kira, ya tashi ya yi sallar a ɗakin baya. Baya ma tunanin ya iya ma fita, ya ɗauki wayarsa ya saka a silence don ma bai shirya amsa kiran kowa ba a wannan lokaci. Mu koma cikin babban birnin garin Kaduna, wato garin gwamna. Yanayin fuskar su kawai zaka kalla ka hango zallar farin ciki a cikinta. Suna zaune a babban falon gidan Umma sun yi shiru suna kallon baban yayansu ya Haruna. Babban yayansu ya Haruna shi ma fuskarsa da farin ciki, da alama babban lamari ya faru a dangin nasu. Yara bi ta ce, yaya wallahi na matsi na ji wannan labarin da kace ba za a shaida shi a waya ba sai ka zo da kanka. Mama ma ta ce wallahi ni ma haka na ƙagu na ji abin da ya faru, da alama na farin ciki ne. Ya Haruna ya murmushi ya ce na farin ciki ne sosai ma kuwa, shi yasa ma na ce muku zan zo da kaina. Gyara zama suka yi suka ce to muna sauraron ka. Ya ce ɗazu da safe iyayen yaron nan Ahmad wanda ya taimaka wa wasu na Abuja sun je har gida sun same ni. Dakatawa ya bai ce ba. Ya Rabi ta ce to wani abun ne kuma ya faru? Alkhairi ne ya faru Rabi, domin dai kuwa sun je nema wa ɗansu Ahmad auren ‘yarku Husna ne a hannuna. A tare suka fiddo idanuwa waje, mama ta ce wai dama Ahmad ɗin nan aka je nema wa auren Husna dai tamu dai ta gidan nan? Ta faɗa da zallar mamaki tana kallonsa, dan ma dai ma shi ne yake faɗa. Da za ta iya cewa zolaya ce da shi, dan ma dai kawai dai shi ne yake faɗa. Amma wallahi da daga bakin wani ta ji, haƙiƙa za ta ɗauka cewar zolayanta ake. Ya ɗaga kai ya ce shi fa ya nuna yana son aurenta ne, shi yasa ma suka zo nema masa auren in ba a yi mata miji ba. In taƙaice muku zancen, sun ce ba sa so a ɗauki lokaci, ko nan da rana ita yau ce, a shirye suke a yi komai a gama. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah maji roƙon bawa, Allah gatan marainiya, Allah gatan wanda aka zalunta. Abinda suke maimaitawa kenan a tare kafin Umma ta ce to me ake jira yaya? Mu ma a shirye muke, babu abun da muka nema muka rasa, gobe suka ce a kai ta za mu kai ta. Mama ta ce ni fa ina ganin abun nake kamar ma da wasa ko a mafarki. Ahmad shine ya ce da kanshi zai aure Husna. Wannan yaro Allah kaɗai ya san ladan da zai bashi a duniya da lahira. Yaya ya ce waye yake mamaki a cikin ikon Allah? Ke yanzu in aka ce miki duka Allah ya kaddara faruwar hakan ne dama dan ma ya fito mata da mijin aure, kar ki mamakin. Allah ya riga da ya tsara faruwa dama, ko bai ce ba, in dai shine mijinta sai kin ga wani abun ya gifta ya aure ta. Kuka mama take na farin ciki ta ce haka ne yaya. Ya ce yanzu kuke gani ya kuke gani ya kamata a ce a sanar da dangin mahaifinta su san ma da maganar kafin a yanke hukunci, dan ni kan yanzu ni suke jira na faɗa musu adadin kwanaki da muka yanke a yi bikin. Umma ta ce yana da kyau su sani tam, tunda dai iyayenta ne, in dai da su ba za a neme ka akan batun aurenta ba. Lokacin biki kuma ai sati 2 masu zuwa kawai dai za a yi a gama. Yaya ya ce to shikenan, yanzu tana ina? Tana gida, mama ta bashi amsa. Ki je yanzu ki ce min da ita mu tafi can Abujan saboda a yi gwaje-gwaje na jini. In komai ya yi daidai sai a tsayar da lokaci kafin nan, sannan na sanar da duk wanda ma yake da haƙƙi a kanta ɓangaren mahaifanta. Mama ta ce to shikenan, bara ma na yi mata waya ta shirya sai ku wuce ko? Ya Husna za ta ji wannan labarin. Alhamdulillah, ta sake furtawa tana kiran wayar Husna. Ta sanar da ita ta shirya, amma bata ce mata ma ga abin da za su je su aikata ba.
Ya Haruna ya ce, gwara ma da baki faɗa mata ba. A gani na a bari a yi gwajin jini komai ya yi daidai, in ya so sai a ji daɗin faɗa mata. Ba fata ake ba kar a sanar da ita kuma a zo a samu matsala. Umma ta ce to hakan ma shine daidai ya fi ma. Haka suka dinga tattauna batun da farin ciki kafin nan yaya ya tafi. A ƙofar gidan mama aka ɗauki Husna aka tafi Abuja zuwa zuciyarta cike da tsoron dalilin zuwanta can Abuja. Ahmad haka ya wuni a ɗaki, ko da ya fito ma yana ganin giftawarta, amma yadda ta haɗe rai ba ta ko dariya, bai kuma tunkararta da kowace magana ba. Haka suka wuni a gida dukkaninsu har dare yayi. Abba ne ya turo Taslim ya ce Ahmad ya zo, tare suka koma da Taslim ɗin, ya samu Abba da Abi ne kawai dai a zaune. Sai Dada a gefe, ya shiga da sallama ya zauna. Abi ya ce, abin da ya saka na ce ka zo, maganar aurenka da yarinyar nan ta yi nisa. Mun je mun samu iyayenta akan batun auren, sun karɓe mu hannu bibbiyu. An nema maka aurenta sun kuma baka. Abin da ya saka ba a tsayar da lokaci ba saboda gwajin jini da za a yi muku kai da ita. In an yi gobe komai ya zama daidai, za a tsayar da sati 2 masu zuwa ne lokacin biki. Duk wani tsarabe-tsarabe da tsare-tsare na aure sai ka shirya kafin wannan lokaci. Ahmad ya gyaɗa kai alaman gamsuwa kafin Abba ya ce da Umar, kawai dai muka yadda saboda mun san ba zai mana ƙarya ba, kuma zai ga abin da ba zai ga abin da zai cutar da kai ya ƙyale ba. Don haka gobe zai auna jininka, ita ma kuma kawunanta ya sanar da mu za ta zo nan Abuja a yau. In ta zo a goben za a yi komai, in komai ya yi daidai sai a tsayar da lokacin. Ahmad ya ce to Abba, Allah ya saka da alkhairi. Dada ta murmusa ta ce to ko kufa Allah ya yi muku albarka gaba ɗaya. Suka amsa da amin kafin na Ahmad ya shiga wajen Momi. Tare da Mami ya gansu suka gaisa dukkaninsu sama-sama suka amsa, ya tashi zai tafi. Momi ta ce an nemo maka aure, ka daina ma murna, ina nan akan bakata. In dai har ma ka sake Husna ta shigo gidanka, Mima za ta bar shi. Bai iya cewa komai ba dan bai san ma me zai ce ba, kuma ya sauke numfashi kawai da ya fita. Haka suka kwana babu walwala, tana ɗakin ta yana nasa, sai dai kan ya duba ta kawai ya dawo. Da safe shirya da nufin zuwa aiki, sai da ma ya shiga amma ba ta nan. Ya shiga cikin gida ya ganta a zaune kusa da Momi, suka gaisa yana satar kallon ta ya fice. Ofis ya shiga yana zama, Umar ɗin ya shigo yana bin sa da kallo, ya zauna yana faɗin Ahmad, ka ga yadda ka koma kuwa? Ka kalli kanka a madubi ka ga irin ramar da ka yi. Ahmad ya yi murmushi kaɗan bai ce komai ba. Umar ya ce ka rame ka zuge har duhu ma ka yi kamar ma ba kai ba. Ahmad ya ce to da me zan ji Umar? Na san Abba ya sanar da kai komai lokacin da muke wayar nan. Mima ta ji ta ce wai ta sa lokacin da muke wayar nan Mima ta ji ta je ta samu Dada da maganar Dada ta yanke hukunci dole na aure Husna ko ba a so. A daren Mima ta canza shawara ta dinga kuka sai an janye batun auren nan. Na ce na ji, mu je wajen Dada. Da ta ce da ni da ita ɗin ba mu isa ma ba, tunda ta ce a yi to sai an yi. Shikenan Mima ba zaman lafiya ita kawai ba. Shikenan Mima ba zaman lafiya ita kawai ba na son ta Husna. Shikenan fa Mima ba zaman lafiya ita kawai ba na son ta, Husna nake so, Husna nake so. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Momi kuma ta ce matuƙar na aure Husna sai Mima ta bar gida. Ya zan yi ne Umar wai? Wallahi kuka na dinga yi ni kaɗai, bana da wanda ma zai faɗawa, zan faɗa abin da ke raina. Umar da yake sauraron sa ya ce haƙuri za ka yi, jarabawa ce za ka kuma cinye ta insha Allah. In Allah ya rubuta Husna matarka ce duka sai dai su mami su yi su gama, amma sai ka aure ta. Mima kuma matarka ce, kana da iko da ita a ko'ina, ka kwantar da hankalinka. Ita Husna ta san da maganar. Ban sani ba Umar ko Husna ta sani. Kar ka damu, zan ɗauki simple na jikinka, ita ma an jima zan je da kaina na ɗauko. Umar da yake sauraron sa ya ce haƙuri fa za ka yi, jarabawa ce za ka kuma cinye insha Allah. In Allah ya rubuta Husna matarka ce duka sai dai masu mami masu yi su gama, amma sai ka aure ta. Mima kuma matarka ce, kana da iko da ita a ko'ina, ka kwantar da hankalinka. Ita Husna ta san da maganar ne? Ban sani ba Umar ko ta sani. Kar ka damu, yanzun nan zan ɗauki simple na jininta, na jininka, ita ma kuma an jima zan je da kaina na ɗauko a gwada. Umar gaba ɗaya gabana faɗuwa yake wallahi, ban san ya zan yi da rayuwata ba.
Na ce ma kar ka damu, komai tsanani yana tare da sauƙi, ka ci gaba da addu'a. Bai ce komai bai ɗauki jininsa ya fita daga nan ma bai kuma ganinsa ba, ya ci gaba da aikinsa sama-sama. Bai jima ba ya tattara inasa inasa ya tafi ya rasa ma inda zai je ya ji daɗi, don ma ya san gidan ma ba wani farin ciki zai samu ba. Yawo ya dinga yi a gari har gari ya yi duhu sannan ya koma gida. Yana ajiye mota kafin nan ya shiga cikin gida, aka aiko mai gadi ya zo. Fasa shiga gidan yayi, ya tafi cikin gidan nasu jiki a sanye matuƙa. Da sallama ya kuma shiga, ya gansu zaune har da ma Umar, da alama result ɗin ya kawo. Gabansa ya faɗi sosai, ya kulle idanuwa ya ƙaraso ya zauna. Abba ya ce, "Yauwa Umar, gashi nan, faɗi sakamakon don ya ji da kunnensa, sauri nake yi." Umar ya warware takarda ya kalli Ahmad da shi ma yake kallonsa kafin nan ya ce, "Sakamakonka Ahmad ya nuna babu komai, jininka normal, babu wata ƙwayar cuta a cikinsa. Ta ɓangaren genotype ɗinku ya yi daidai, kai AA, ita ma AA ce, sai dai a cikin jininta akwai ƙwayar cutar tashin daidai." To duka duka a nan wurin zamu dakata ni da ku, yayin da kuka ji na fara gargada kuma kun san ni kullum da koyaushe Sadiq namiji, daga na ce na fara in to akwai damuwa a gaba. Saboda haka a nan wurin zamu dakata, in mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ba na son kuma ku turo min wannan mai damuwar, don wannan zaliyar yanzu ta sani a gaba. Duk da ma dai ya kamata a ce labarin ya ƙare, amma ba dai matsala. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Ba sai kun turo ta ba fa, da kaina ma zan karanta na turo muku kamun ku turo min ita. Don haka ma ku kwantar da hankalinku, an jima za ku sake ganin ci gaba.